بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 29 ga watan Mac, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Suratul A'raf a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, juzu'us sani. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 88, shafi na 294. Malam Muhammad Mubarak shine zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركة مدى أزمي، بركة مدى يو. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. أجيا إذن بأ من تابا النبي شعيب عليه السلام yana gaya wa jama'a sai yana cewa da su, Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awful kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wa la taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja واذكروا إذ كنتم قليلا فكسركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. أجي أبن دي musu kenan cewa hujja daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta zo wa al'ummarsa. Wato Allah ya aiko shi da manzanci, kuma Allah ya aiko shi da mu'ujiza. Saboda haka abin da yake gaya musu shine ku riƙa cika ma'auni da kuma mizani, kar ku ringa tauye mutane haƙoƙinsu na kayan hatsi, kar ku ɓata ƙasa bayan Allah tabaraka ta'ala ya gyara ta. Yin haka shine mafi alkhairi a gare ku in kun kasance kun yi imani da Allah tabaraka ta'ala. Sannan dama mun faɗi cewa yana daga ɗabi'un mutanen Annabi Shu'aibu zaman majalisa, zaman dandali, zaman bakin titi. To sai ya ce musu wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi. Suna zaman bakin hanya, suna ƙwace mutane dukiyoyi, sannan suna tauye ma'auni, sannan kuma suna ziga wanda ya zo da nufin neman shirya yana so ya kaɗaita Allah sai su hana shi. To shine a yau Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana bayan Annabi Shu'aibu alayhi salam ya kira su ya zuwa ga alkhairi, sai manyan gari, wato sarakuna da hakimai da dagatansu, ko kuma ka ce ministoci da 'yan majalisu, manyan gari masu faɗa aji, sai suka ce wa Annabi Shu'aibu alayhi salam, wato shine qalal mala'ul ladzina istakbaru, sai manya waɗanda suke faɗa aji a cikin garin Madina, waɗanda suka yi girman kai min ƙaumihi daga mutanen Annabi Shu'aibu alayhi salam, suka yi girman kai anil imani daga barin yin imani da Allah. Lamma sami'u taskirata Shu'aib, lokacin da suka ji wannan tunatarwa ta Annabi Shu'aibu alayhi salam, ajabu bi hazal jawab. Maimakon sa amsa da jawabi mai kyau cewa mun ji, mun yadda, mun bi. Annabi Shu'aibu alayhi salam ya gaya musu a ƙarshen maganarsa, fasbiru hatta ya hukuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Sai suka ce to ba za a yi haƙurin ba, ka gaya wa Ubangijin an ƙi a yi haƙurin, ba za a yi ba, mu ba za mu yi haƙuri har sai Ubangiji ya rabe tsakaninmu da kai ba. Bari ka ji, lanukhrijannaka ya Shu'aibu, korar ka zami, wallahi sai mun fitar da kai daga garin Madina ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu mai da'awar annabta, wallazina amanu ma'aka, da kai da waɗanda suka yi imani da kai, min ƙaryatina, daga cikin wannan gari namu, aula ta'udunna, ko kuma idan kai nadama ka dawo, tarji'unna, kuka dawo fi millatina, a cikin addininmu, wato za mu kore ka ko kuma ka bar wannan addinin naka na Allah ɗaya, ka dawo mu ci gaba da bauta wa itatuwan giginya, su ne alloli na gaskiya. Ka dawo mu ci gaba da yin bautar dodanni, amma batun Allah ɗaya ka janye.
Idan kai haka ba za mu kore ka daga garinmu ba. Wato ma'ana lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina ay latasiranna. Za mu kore ka daga garinmu ko kuma latasiranna ka zamanto. Al'audu bi ma'ana as-sayrurati, wato ma'anar lata'udunna fi millatina latasiranna fi millatina. Ma'anan dawowa shine ka zamanto tare da mu a cikin addini ɗaya. To in aka yi haka sai mu ƙyale ka. Li'annahum, domin cewa Annabi Shu'aibu alaihi salam da shi da jama'arsa ma kanu fi millatihim qat, ba su kasance a cikin addinin wato mutanen garin Madina ba, ko sau ɗaya ba su taɓa bauta wa dodo ba. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu alaihi salam sai ya ce da su, yana mamaki, ya ce na'udu fiha, na'udu fiha, me kuka ce? Za ku kore ni daga wannan garin ko kuma in dawo cikin addininku? A nasiru ila dinikum, ku yanzu ko a mafarki za ku yi tunanin ni zan dawo addinin bautar dodo? Ko a mafarki kuna wannan tunani? Walau kunna karihina, kuma ko da ba ma san addinin naku, shikenan ba za ku bar mu mu zauna a cikin garinmu ba, sai ku kore mu sai mun dawo cikin addininku. Wato istifhamu inkari, istifhami ne na ba za mu taɓa dawowa ba, shine ma'ana istifhami ne na inkari. An gane ko? Qadibtaraina.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. النبي شعيب عليه السلام سيتشي وجماعة قد افترينا, da a ce zai yiwu, ballantana ma har abada ba zai yiwu ba, da a ce zai yiwu mu dawo cikin addininku, ballantana ma ko a mafarki har abada ba zan bauta wa dodo ba. Ƙadibta raina, to da zai yiwu mu dawo addininku, to ai hakika mun yi ƙage alallahi bisa Allah. Na yi ƙarya cewa Allah ne ya aiko ni, cewa a kaɗaita shi a bauta masa, yau gashi na bari na dawo addininku. Ba ƙaryar da ta kai wannan. Ƙadibta raina alallahi kaziban, hakika mun ƙago ƙarya mummuna bisa Allah. In udna fi millatikum, idan har muka yadda muka dawo cikin addininku na bautan dodanni, ba da iznajjana Allahu minha, bayan kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya riga da ya kuɓutar da mu daga bauta wa dodanni. Wato wannan shine al'adan manyan mutane masu kuɗi da sarakuna da shugabanni da masu faɗa a ji. Haka Allah ya yi su, kuma yarensu duka ɗaya ne. Duk wani mutum da ka sani babba mai kuɗi mai girman kai, bahaushe ne, Ko Bayarabe ne, ko ba Nufe ne, ko ba Gware ne, ko ba Larabe ne, ko ba Bature ne, ko ba Canise ne, ko ba Jamushe, ko ma wani yare ne, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi kuɗi, ga mulki, ga jama'a, ga ƙarfi, ga faɗa a ji, to za ka iske ɗabi'unsu duka iri ɗaya ne. Haka Allah yake. In za su yi magana, maganar iri ɗaya suke yi. In ma sun yi da wani yare, in an fassara ma za ka ji irin maganar da wancan mai faɗa a jin a cikin ƙabilar ku ya faɗa, ita wannan shi ma ke faɗi. Maganar su duka iri ɗaya ne. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin a nan ya ce adatul mutakabbirina, al'adan mutane masu girman kai, annahum cewa su yakrahuna ahlal haqqi, duk inda suke zaka ga suna ƙin mutanen Allah, wa yaqma'unahum, suna ƙasƙantar da su, wa lisanu halihim da'iman yaqul. Sannan duk inda kaga wani babban mutum a gari, Allah ya tada wani annabi ko kuma ya tada wani wali, to wannan mutumin ba zai taɓa so ba, saboda su al'adan masu kuɗi, masu mulki, masu faɗa aji, so suke su juya kowa a gari. To in aka samu wani mutum fa mutane suna jin maganar shi, sai su fara tunani, ya aka yi ake jin maganar wannan bayan ba kuɗi yake rabawa ba? To sai su fara tunanin ya za a shirya mai gadar zare, ya za a mai makirci, ya za a shirya mai kaidi. Shi yasa idan mutum yana da mabiya amma yana zuwa gidan gwamnati, to zai zauna lafiya, za su ƙyale shi, saboda me? Ya zama yaransu. Amma idan mutum ya zama babban mutum, yana da mabiya, yana da masu saurarensa, kuma in ya faɗa ana ji, amma baya zuwa gidan gwamnati shan ruwa, bai zuwa karɓan dala, idan yana cikin wani kunci ko wani damuwa baya zuwa, sannan baya musu bambaɗanci, sannan an yi rashin gaskiya zai iya faɗa, to ba zai taɓa zama lafiya ba, ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa waɗansu suke yin siyasa. Zamanin Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, an san abin da ke tsakaninsa da Mu'awiya. To sai aka samu wani yana zuwa gidan Mu'awiya, yana zuwa gidan Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu. To sai aka tambaye shi aka ce, ah, wai kai baka san abin da yake tsakanin Sayyidina Ali ba ne da Mu'awiya? Sai ce na sani mana. Aka ce to amma ya ake ganin ka a can a ganka ka zama munafiki kenan? Ya ce ni ba munafiki ba. Ya ce kowa akwai abin da yake kai ni wurin shi. Ya ce in kuka ganni wurin Sayyidina Ali to lokacin sallah ne yayi. Dan wallahi ni a duniya a yau ba wanda nake zaton zan bi sallah Allah ya karɓa take kamar Sayyidina Ali. Ya ce amma idan kuka ganni gidan Mu'awiya to abinci ya nuna, wallahi girki ya nuna, saboda haka kawai sai in dira kawai in kwasa. To kaga yanzu wannan sai ya zauna lafiya da gwamnatin Mu'awiya. To haka su kowace gwamnati take so, idan ka zama kana da wata kima ko kana da wata daraja, to ka zama, ko da ba za ka zama cikin karnukansu ba, ka zama cikin masu yi musu bambadanci. Sannan idan suna da wani manufa a cikin al'umma, ko da zalunci ne, kamun su yaɗa ta ku za su fara kira su gaya muku, ku ku fara yaɗa ta, in ya so sai a turo maka kwalin dala. Kawai ka raba wa jama'anka, in ka ga dama ma ka danne, ka dai faɗa kawai, ba abin da ya dame su. To amma idan ba ka zuwa kuma ba ka musu bambaɗanci, sannan ba ka daga cikin karnukansu, ba za ka zauna lafiya ba. An dinga ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa kenan, a maka wannan sharin yau, gobe a maka wannan sharin, har ma a kai ga fara cewa wallahi za mu fidda kai daga gari, kamar yadda aka yi wa Annabi Shu'aibu, la nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka aw la taqudunna fi millatina. Wato gadar zare ce al'adar shugabanni, idan suka ƙika to sai su kama ka su azabtar da kai. In suka azabtar da kai, abin da suke so ka faɗa Akwai kuma abin da suke so ka yi, sai su sa ka ka zo da bakinka ka gaya wa jama'a. Yanzu idan aka lura da usulubin maganarsu, lanukhrijannaka, wallahi za mu fidda kai, ya Shu'aibu, ya kai Annabi Shu'aibu, wallazina amanu ma aka, da kai da wanda suka yi imani tare da kai, in kuwa ba kwa so mu fitar da ku, aula ta'udunna fi millatina. Kaga dawowa addinin mu ba mu za mu dawo da kai ba, a'a, wahala ce za ta sa kai da kanka za ka dawo. Shi yasa ba a so idan gwamnati ta kama wani mutum akan wani laifi, sai daga baya aka nuna wa shatibi yana cewa da Allah jama'a ya haƙuri, abin nan da aka faɗa da gaske ne, mun yi ƙarya ne, wallahi wahala ya sha, ya ji jiki ne. To sai su ba za su ce ka yi abin dole ba, kama ka za a yi a ɓoye kawai. To da an kwana biyu ka ji jiki, sai a kawo ka kawai, sai a ga mutum ga sha ce da Allah jama'a, sai mutane talaka sai su ta tsaki, amma dai wannan ya ba mu kunya wallahi kaza ka wahala ya sha, wahala ya sha. To irin wannan ne wai ake so a yi wa Annabi Shu'aibu. Kaga fitar da kai mu za mu fitar da kai, amma dawowa addinin mu kai za ka dawo da kanka, dan kar a ce mun zalunce ka, mun dawo da kai addinin da baka ra'ayi. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan shine al'adan manyan mutane masu girman kai, masu kuɗi, masu mulki, masu faɗa a ji a kowane gari haka suke. Annahum yakrahuna ahlal haqqi, zaka same su suna ƙin mutanen Allah, wa yaqma'unahum, suna ƙasƙantar da su. Da an ga mutanen Allah sai ga ana dariya, ko ga ana murmushi, ko ga ana kaɗa ƙafa, ko ga ana kaɗa mukullin mota, ko kuma ka ji ana ɗan habaici, ana ɗan jefa magana, ko kuma a dinga sa musu suna. A Zakiru ne, Zakiru ya himma, Zakiru ya zawiya, duk ba da Allah ba, tsabar reni ne kawai. Shi yasa ba a so mutum Allah ya dinga yawo irin wannan wuraren. Duk talaucinka, duk wadatan mai wadata, in baka ɗaga mai hannu ka roƙe shi ba, kai da shi daidai ne, wallahi bai fi ka ba. Amma duk wadata ka, in ka miƙa wa mutum hannu ka ce dan Allah ban, daga lokacin ka koma ƙasa, saboda yadul uliya khairun min yadis sufla, hannun da yake bayarwa har abada ya fi hannun da yake karɓa. Yasa in mutum yana bin Allah ana so ya zama yana da sana'a yi, to da karkarin ga zuwa wuraren da za a wulaƙanta ka, ko da za a baka an wulaƙanta ka, ai abun bai yi ba. Saboda haka sai ka ga suna ƙasƙantar da su. Wa lisanu halihim, kuma harshen su na hali, akwai wani harshe a can cikin mutum, harshen su na hali, su waɗannan mutane masu girman kai, da'iman ya ƙulu, a koda yaushe zaka je yana cewa kama ƙalal munafiquna, kamar yadda munafiƙai irin su Abdullahi dan Ubay dan Salul suke gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Wallahi idan muka dawo gida Madina za mu fidda manyan mutanen da suke ji su manya ne a ƙasƙance, a wulaƙance, sai mun fitar da su. Haka munafukai suke cewa. Kuma aka zo aka faɗi, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ai ya Rasulallah, jama'a ku girmama annabin rahama, ku girmama shi. Amma kuma da rabu da su kai, wallahi sai mun kore su. A waje ana nuna girmamawa, amma a can ciki kuma ana nuna ƙiyayya. To haka manyan gari suke. Za ka ga a zahiri za ce a karan kalla, sannu malam, sannu, da ka wuce kuma zai ce ai wai gidan nan da ke zaune ba haya yake ba ne, to ya za a yi ne a samu ne je sai gidan a tashe shi kawai, sai a tura wani mai kuɗi ko kuma su su ba da kuɗin aje a siya, kawai a tashi malamin a wurin. Shi kuma ba zai san ma me aka yi. Da yawa gwamnati tana zaluntar malamai ba tare da sun san gwamnati ba ce. Hakanan da yawa masu kuɗi suna zaluntar malamai ba tare da sun san waye zalunce su ba. Yasa ba a so bawa ya bar ƙofar Allah. Matuƙar sarki ko wani shugaba mai mulki ko wani mai kuɗi ko wani yallaɓai yana nufin ya cuce ka, a lokacin da yake shirya cutar kai kuma kana gaban Allah, cutar ba za ta yi ba.
Amma ya zama an ƙulla cutar baka gaban Allah, to ka shiga uku. Yasa ba a so a bar ƙofar Allah kullum, ka zama kana wurin, ka zama kana gaban Allah. To Allah zai kalle su ya kalle ka, ga bawanmu a gabanmu a kaskance bai da kowa sai mu, gashi za a yi amfani da kuɗi da dukiya da ƙarfin mulki a zalunce shi, to bari mu gwada namu mulki. To sai ka ga abin ya ƙi yiwuwa. Yasa tun yanzu ake so ku ringa training zuciyan kakkure na shugabanni. Mu kullum sai mun wa shugabanninmu addu'a, amma ba ma zuwa inda suke, kuma mu ba ma rena mulkin da suka yi, dan an ba mu ba za mu iya ba. Ba mamaki ma ɓannar da za mu yi tafi tasu. Muna musu addu'a daga nesa, amma ba za mu je inda suke ba, saboda muna so Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka yadda magabatanmu suke saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto mu ma muna saduwa da shi. To shige-shigen irin wannan wurare kuma yana dakatar da bawa kaiwa wannan wuri. To su irin waɗannan manyan mutane a koda yaushe harshensu na hali yana faɗi, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. To Allah kuma yana gaya musu, walillahi al-izzatu wa li rasulihi walil mu'minin. Walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina al-muqtafina li shari'i. Ba kai ce ba, girma dai na Allah ne. Sai ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aro, daga baya sai ce na baka duka. Duk wanda ka ga dama kai ma ka ba shi aro, in ka ga dama kai ma ka ba shi duka. Shi yasa za ka ga akwai mutane da yawa suna samun girma, amma in ka kalli girman za ka gane wannan aro ne. Akwai masu girma wanda girman nan kyauta aka ba su. Wallahi in ka kalli shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi da kyau za ka san girman kyauta aka ba shi. Walimla wa izzul abdi izzu malikihi fadau yaminil kaunu abdan musawwada. Wai dan me bazan zama haka ba? Ka manta cewa girman bawa yana samu ne da martaba girman mai gidansa, ni kuma mai gidana Muhammadu Rasulullah. Saboda haka a yau alkaunu halittan Allah sama da ƙasa faɗau yamini suna ƙarƙashin iko na ne, abdan a matsayina na bawan Allah, musawwada abin shugabantarwa cikin kaunu. Nawa Allah yadda yake so, shi kuma yana min yadda nake so. Kai ma idan kana so Allah ya maka yadda kake so, yi masa yadda yake so, shikenan a zauna lafiya. Lamma ballaga lahum Shu'aibu risalata rabbih, lokacin da Annabi Shu'aibu alaihi salam ya isarwa da jama'arsa saƙon manzanci daga wurin ubangijinsa, kana jawabuhum, sai ya zama amsar da suka bashi ita ce annahum yukhrijunahu min albaldati, wai za su fidda shi daga garin shi. Amsar da suka bashi kenan, cewa za su fitar da shi daga wannan gari Madina, huwa wa man ittaba'ahu, da shi da waɗanda suke masa biyayya. Qala ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya faɗa ya ce, wa iza aradna an nuhlika qaryata namarna mutrafiha fafasaqu fiha fafasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Kaji fa Allah ne fa da kanshi ke faɗin wannan. Wai idan muna so mu halakar da gari, in ji Allah, da Allah ka ji wannan magana. Idan muna so mu halakar da gari, to abin da muke yi sai mu je sai mu umarci manyan garin, shugabanni da sarakuna da hakimai da ministoci da sauran manyan gari, sai mu umarce su da su yi ɓanna, su yi fasikanci, su fita daga ɗa'armu, su daina yi mana biyayya, su kamo wanda muka yadda da shi su cuce shi.
To in muna so mu halakar da gari haka muke yi, sai mu sa manya su taɓo namu kawai. Idan muna so mu halakar da gari, amarna mutrafiha, sai mu umarci shugabannin wannan gari fafasa fiha, sai su fita daga ɗa'ar mu a cikin wannan gari, su yi ɓanna a ciki, su yi fasikanci, a shagiya, a yi zina, a yi liwaɗi, a zalunci talakawa, a zalunci marayu, a zalunci bayinmu waɗanda muke so muka yadda da su. To daga nan fa haƙƙa alai halƙaulu, shikenan sai zancenmu na azaba na halakarwa sai wajabta, sai ya tabbata. Fadan marnaha, sai mu halakar da garin tadmira, halakarwa. Kaji ba in ba dan Allah ba ya kaga sai a ce ya uban ito ya kuke yin haka kuma. Amma ba dama, la yusalu amma yaf'al. Wai wata mata mutuniyar Ghana ce, akwai wani bawan Allah mutumin kirki, ya rasu ba a yi wata 2 ba yanzu. Babanmu ne, ana kiran shi Alhaji Wafa, yana daga cikin manyan 'ya'yan Sheikh Alhaji Harun Muhammad Tijani, baban Za'imul Harkatin Tijaniya na Kumashi, Sheikh Muhammad Abdulwadud Sisi. Mutumin kirki ne sosai Alhaji Wafa, na san shi, mun saba sosai, mai kyauta, mai tausayi. Sai matar bayan ya rasu sai ta zo tana kuka, aka rarrashe ta, ta ƙi yin shiru. Aka ce kin ga kowa ya shiru, ke ma ki shiru. Ta ce wallahi ba zan iya yin shiru ba. Ta ce Alhaji Wafa, idan ina son kuɗi kwana 2 ba ni da kuɗi, ina buƙatar in siya wani abu, to sai in tsokani mijina. In na tsokane shi sai mun duka. Shi kuma Alhaji Wafa bai so ya ji an ce miji ya daki matar shi, kuma baya so ya ji an ce aure ya mutu. Dattijo ne mutumin kirki, da ya ji alaman cewa aure zai mutu, nan da nan zai zo ya shiga, ya maza ya tambaya menene matsalan. In kika ce ba abinci ne, sai ya siyo abinci ya kawo saboda a zauna lafiya. Ta ce to idan ina neman kuɗi sai in tsokani mijina ya mun duka, sai in tafi ina kuka. Da na je ce ki shiru, ki shiru, ki zau ki haƙuri, sai ya ɗauko kuɗi sai ya bani. To kaji su masu Allah idan suna so su halakar da gari sai su sa a taɓa nasu. Kaji ko? To haka yake. Adatuhum, wato al'adan manyan gari, ya tajabbaruna ala ahlillahi tabaraka wa ta'ala, suna yin girman kai bisa mutanen Allah, annabawa da waliyai. Wa yarawna al-haqqa batilan, a kullum manyan gari suna kallon gaskiya ita ce ƙarya, ƙarya kuma ita ce gaskiya, sunna ita ce bid'a, bid'a ita ce sunna, hanyar aljanna ita ce hanyar wuta, hanyar wuta ita ce hanyar aljanna. Siddiƙi shine zindiki, zindiki shine siddiƙi a wurinsu. Al'adar manyan mutane, in mutum a ce ma yana da mulki ko yana da kuɗi, to shi ba ruwansa da matsayinka a wurin Allah. Ka zo kawai yadda ake zuwa maula, kai ma ka zo ka faɗa a gaban shi. In ba kai ba, kai ba wali ba ne, kai ba mutumin kirki ba. Zai dinga neman waɗanda suke ƙinka ya haɗa kai da su ya karya ka. In ba ka kafi sosai Allah ne ka ba ka ba, yanzu sai labarin ka sai ƙare. Haka manyan gari suke yi. Wa yuhawiluna, zaka ga suna shirya dabaru an yarja ahlullahi min haqqihim, wai mutanen Allah su dawo daga barin bin hanyar su ta gaskiya ila baɗilihim, zuwa bin hanyar su ta shugabanni, hanyar ƙarya. Wa zalika, ka san dalilin yin haka? Ma la yakunu abadan. Wa zalika, kaga wannan abu da suke aikatawa mutanen Allah shine abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Dan ka zagi mutumin Allah, ko ka zindiƙantar da shi, ko ka bid'antar da shi, ko ka kafirtar da shi, ko ka mushirkantar da shi, ko ka zalunce shi, ba zai juya wa Allah baya ba. Fa haddiduhum, saboda haka sai a dinga yi musu barazana bi annahum, cewa su yukhrijunahum, za su fitar da su min alqaryati, daga cikin gari, aw yarji'una, ko kuma za su juyar da su, ko kuma yarji'una, su koma ila dinihim, ya zuwa ga addinin su. Ma qalu, kalura ba su ce lanukhrijannaka ba, Wallahi za mu fidda kai ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, aw lanu'idannaka, ko kuma mu dawo da kai da ƙarfin tsiya. Ba su faɗa ka ba, fi millatina, zuwa cikin addininmu. Li'annahum, domin cewa su yuhibbuna an yu'azzibuhum, abinda suke so, suna so su azabtar da bayin Allah talakawa, wa yaqharuhum, su rinjaye su, hatta ya udu ila dinihim, har su dawo da kansu zuwa ga addininsu, addinin bautar dodo, bik tiyarihim, da zaɓinsu, suratan a zahiri sai a ɗauka ra'ayinsu ne yasa suka dawo, amma an wahalar da su ne shi yasa suka dawo. Fali zalika, saboda haka asnadul ikraja, suka danganta fitarwa, ila anfusihim, zuwa ga kawunansu, lanukhrijannaka ya Shu'aibu. Wal audu, amma dawowa cikin addinin maguzanci, asnaduhu, sai suka danganta shi ila Shu'aib, zuwa ga Annabi Shu'aib alayhi salam, wa qaumi, da mutanansa, aw la ta'udunna. A gani ba su ce lana'udannaka ba, fi millatina, a cikin addininmu. Wa kana min haqqihim, wato abin da yafi dacewa, shi ya ce abin da yafi dacewa ya kamata a haƙƙinsu an ya ƙulu, su ce aula nu'idannakum, ko kuma mu dawo da ku, za mu fidda ku daga garinku ko kuma mu dawo da ku ila millatina, zuwa cikin addininmu. Wa ma yakunu lana, har abada ba zai taɓa yiwuwa ba gare mu an na'uda, a ce mun dawo fiha, cikin addinin bautar dodo, illa an yasha Allahu rabbuna. Wannan ladabi ne, kaga ai ba zai yiwu ba annabin Allah ya dawo bautar dodo, amma saboda ladabi tsakaninsa da Allah sai ce illa an yasha Allahu rabbuna, saboda kar ka amincewa makarin Allah. Sai ce sai dai idan Allah Ubangijinmu ya so hakan, ya kaddara kuma ya ga dama. Sarraha Shu'aibu, Annabi Shu'aibu alayhi salam ya yi bayani gwari-gwari annal audata, cewa dawowa ila dinihim, zuwa ga addinin maguzawa, la yakunu, baya yiwuwa, illa bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala, sai da mashi'ar Allah mai girma da ɗaukaka, illa iza khazalahumullah, wato ma'ana sai dai idan Allah ya kaskantar da su, ya hana su arzikin lahira. Wasu rabbuna kulla shay'in ilma, ya yalwaci Ubangijinmu kowane abu na ilimi, ba ilimin da bai cikin ilimin Ubangiji. Wasu ilmuhu kulla shay'in, ilimin Allah ya yalwaci kowane abu, ya lulluɓe shi. Wa minhu hali wa halikum, daga cikin abin da ilimin Allah ya kunsa akwai halin da nake ciki, akwai halin da kuma kuke ciki. Allah ya san halina, Allah ya san halinku. Alallahi tawakkalna, bisa Allah muka dogara. Rabbana ftah, rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq, ya Ubangiji kai mana shari'a, hukum, kai hukunci, bainana, tsakaninmu, wa baina qaumina, da tsakanin waɗannan jama'ar tamu maguzawa masu bautar dodanni, bil haqqi, kai mana hukunci da gaskiya, wa anta khairul fatihina, domin kai ne wato mafi alkhairin masu raba gardama. Kada'u dam'ahum, to da suka ji Annabi Shu'aib ya faɗi wannan, sai suka yanke kwaɗayinsu fi audihim ila dinihim, cewa ba zai taɓa yiwuwa ba Annabi Shu'aibu da jama'arsa su dawo cikin addininsu na bautar dodo. Bi an ƙalu, domin kuwa sun ce lahum, gare su, innahum la ya'uduna ila dinihim abadan, ba za su dawo zuwa ga addininsu ba har abada. Allahumma illa, Allahumma sai dai iza kana zalika bi mashi'atillahi, idan dawowan ya kasance da mashi'ar Allah ne, fa bi haza ta'lamu, to daga nan ne zaka san annal kufra wal imana kullum bi mashi'atillah, da imani da kafirci duka da mashi'ar Allah ne suke faruwa. Idan ka ganka mumini, kar ka ɗauka wayanka ne ko iliminka, ganin daman Allah ne. Idan ka ga mutum kafiri ko mushriki, kar ka ɗauka rashin wayansa ne ko rashin iliminsa ne, a ganin daman Allah. Idan ka ganka mutumin kirki, ganin daman Allah ne. In ka ga wani mutumin banza, ganin daman Allah. Shi yasa Allah bai so ya ga wani bawa yana zagin wani bawa, dan kowa da ka gani mashi'a ce take juya shi. Abinda Allah yake so a kanka shi za ka yi kawai.
Baka isa kai abin da kai kake so ba, sai abin da Allah yake so. Shi yasa in kai malami ne to kai wa'azi kawai, kyakkyawan wa'azi, kar kai zagi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati, amma kar kai zagi. Domin da imani da kafirci dukkan su baki ɗaya bi mashi'atillahi. Wa qala al mala'u allazina kafaru.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'ayban innakum idhal lakhasirin, innakum idhal lakhasirun. Wato Annabi Shu'aibu alaihi salam da ya gaya musu wannan, sai su manyan gari masu faɗa a ji, shugabanni kenan, allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, min ƙaumi, daga cikin jama'arsa, ƙala ba'dhum li ba'din, sai waɗansu sashi suke magana da waɗansu sashi, wato ma'ana manyan gari suke magana da ƙananan gari, masu kuɗi suke magana da talakawa, ‘yan gata suke magana da ‘ya'yan marasa gata, masu mulki suke magana da bayi. Me suke cewa? La'inittaba'tum shu'aiban innakum izal la khasiruna. Wallahi idan kuka kuskura kuka bi mutumin nan mai suna Shu'aibu da sunan cewa Allah ya aiko shi, to ku tabbata wallahi za ku yi asarar gidajenku, wallahi ku tabbata za ku yi asarar dukiyoyinku, ku sani za ku yi asarar matanku da 'ya'yanku, don wallahi sai mun kwaci. Shine ma'anan innakum izal la khasiruna, cewa ku wallahi za ku tashi a tutar babu, za ku yi asarar dukiya da gidaje da 'ya'ya da mata. Fa akhazatuhumur rajfatu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhazatuhumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya turo tsawa, tsawa ta riƙe su, shine fa akhazatuhumur rajfatu, sai tsawa ta kama su tare kuma da girgizar ƙasa. Ga tsawa ga girgizar ƙasa sai ta kama su. Ma'anan arrajfatu shine azzalzalatu shadida, wato girgizar ƙasa mai tsanani ita ake kira arrajfatu. Fa asbahu, sai suka wayi gari jasimina madurƙusa fi darihim, a cikin gidajensu, bariki na durƙusassu, alar rakbi, akan gwiwoyinsu, mayitina gawarwaki. Kawai da gari ya waye sai aka gansu kowa ya tsuguna ya mutu, an mai tsawa, tsawa ta kashe shi, kuma kowa a tsugune, sun zama gawarwaki a cikin gidajensu. Allazina kazzabu shu'aiban.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allazina kazzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha. Allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. To kaga an ji kunya. Suna cewa lanukhrijannaka ya Shu'aibu. Suna gaya wa mutanen Annabi Shu'aibu alayhi salatu wassalam, suna cewa da su a la inittaba'tum shu'aiban innakum idzal la khasiruna. Sai Allah ya ce ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, za ku ga suwaye asararru kuma suwane ne taɓaɓɓu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce allazina kazzabu shu'aiban. Kaga mutanen nan masu ƙaryata Annabi Shu'aibu, masu cewa lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka aw la ta'udunna fi millatina ka'an lam yaganau fiha. Suna cewa za su kori Annabi Shu'aibu, sai ga su an waye gari kamar ba su taɓa zama a cikin garin ba, mun kakkashe su kawai, in ji Allah tabaraka ta'ala. Mun halakar da su ka annahum lam yuqimu fi diyarihim, kai ka ce ba su taɓa zama a cikin garurukansu ba. Allazina kazzabu shu'aiban Kaga waɗannan da suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, kanu humul khasirina, ai su ne suka kasance taɓaɓɓu, asararru, ba waɗanda suka bi Annabi Shu'aibu ba, domin suna cewa la inittaba'tum Shu'aiban innakum idzal la khasiruna. Sai Allah ya ce kanu humul khasirina, sun kasance su ne taɓaɓɓu. Wato takidun, ƙarfafawa ne, bi i'adatin raddi alaihim, da dawo da raddin maganan a kansu, fi qaulihim sabiq, a cikin maganarsu da ta gabata a baya, suna cewa la inittaba'tum Shu'aiban innakum idzal la khasiruna. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce a'a, allazina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirina. Akhbara tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba da labari annahum, cewa su kafirai, shahadun ribha kusranan, suna ganin riba ita ce asara, wal khusranu ribhan, asara ita ce riba. Ittiba'u Shu'aibin, wato bin Annabi Shu'aibu alayhi salam, huwa ribhu fi daraini, shine riba duniya da lahira. Wa mukhalafatu Shu'aibin, saba wa Annabi Shu'aibu, hiyal kusranu, ita ce asara duniya da lahira. Walakin al-abda, sai dai cewa bawa, iza adalla Allah waɗa masa basiratahu, idan Allah ya batar da bawa ya shafe idan zuciyar basirarsa, yaral kusrana ribhan, sai ya dinga ganin asara shine riba, wayar riba kusranan, sai ya dinga ganin riba shine asara. Walakin sai dai Shehu radiyallahu anhu ya ce bari in gaya maka ɗariƙatar ribhi, kaga hanyar da ake bi a ci riba ta rayuwa baki ɗaya, hiya ɗariƙatul mutaba'ati, ita ce hanyar biyayya, ai mutaba'atun nabiyyi sallallahu alaihi sallama, wato ma'anan biyayya shine biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa fanamshi ala nahjil amini sawiyatan nutabi'uhu fal kullu jiddu mutabbai fa in azza luqyahu fala qadamu da'iman ala sunnatil hadi ala khairi mahayyi. A wani wuri kuma yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu fala la fatugunika an dastori khurzin wa khalidin wa tugunika an jonin yarumu muhala fama nabliyonun aw laninun wa markasun bimuhan ilaihim khalli anka khabala kitabun min Allahil jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala talahu al-fatal ma'munu jaharan wa yaqazatan fada ba'da haza kullu qilin wa qala. Saboda haka bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce hanyar riba. Al ulama malamai allazina hum warasatul anbiya, waɗanda su ne magadan annabawa, su ma bin su bin manzan Allah ne. Kamar shehunnan mazhabobi da kuma shehunnan taskiyatun nafs. Famaliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahumu azlama al-ufku kazaka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi kazaka al-Junaidu Saliku al-Ailamul Kirku fakam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin fa abdun binurin minhum yatadi al-khalqu qad iktabasu min dawi Ahmad fartaqaw zuraqunanin fil majdi ma fawqaha fawqu fa ya rabbi habli hubbahum waqtifa'ahum wa fukka wasaqi wal yazul anni riqu wa an kullihim habli tamama wirasatin wa fi'lin yuhaki fi'lan wa kaza khulqu bijahi rasulillahi Ahmad sayyidi wa zinatu kullin nasi man khulquhu rifqu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kar mutum ya ce ni ba zan bi wani ƙato ba, a kakkai haka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kama tsanin zuwa ga Allah. Gwamnan garin kuma bai ganuwa haka kawai. Yanzu haka kawai zaka ɗauki silifas ɗinka ka sa ka kama hanyar Baduko, ka je inda aka sa manya-manyan tankokin motocin nan, ka zo za ka wuce sojoji, ka ce kai lafiya, ce zan ga mai girma gwamna ne. Da Allah kana da lafiya kuwa?
To sai Allah ne kawai zaka tambaya haka? Da Allah ayi tunani mana. Gwamnan garin kuma baya ganuwa haka. Saboda haka akwai tsanin zuwa ga Allah. Babban tsani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine babban tsani, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsani na biyu shine yawan zikiri, ana jalisu man zakarani. Tsani na uku shine musahabatul arifu billah, wattabi sabila man anaba ilayya. Shehu radiyallahu anhu ya ce ala anna mutaba'atul ulama, sai dai ka sani cewa biyayya ga malamai la yanbagi, bai dace ba, ba kowane malami ake bi ba fa. Kar ka ga malami da katon rawani fa da alkyabba irin nawa ɗin nan, da katon carbi, ka ɗauka wai irin su aka ce abi. A ya ce ba kowane malami yambagi, la yambagi ala anna mutaba'atul ulama'i, a bisa cewa biyayyar malamai la yambagi an takuna muwafaqatan li hawan nafsi, bata dace da bin son zuciya ba. Kar ka bi malami saboda karatun shi ko saboda rawanin shi ko alkyabbarsa ko katon carbinsa ko girman gidansu. Kar ka yi wannan. Kar ka bi malami saboda bin son zuciya faƙar kawai. Aw liman ishtahara situhu, ko kuma ka bi malami dan yayi suna. Ai ya ɗaukaka, ai yayi suna, ai yana da mabiya. Ba ruwanka da wani mabiyansa, kalli tsoron Allahnsa kawai. Wa kana maqbulan inda sala'ini, kai malam wani, ha in ka ga hotunan shi da ministoci, ha ba malam ai ya sha kwana. Ha wai ka je malami ya sha kwana, to malami ya sha kwana kuma kai daka bi shi. Saboda ka kar ka bi malami dan yayi shahara yayi suna, ko manyan mutane sun san shi, ko ya zama makabulan karɓaɓɓe inda sala'ini a wurin shugabanni wal muluki da sarakuna da ministoci da manyan gwamnoni. La ibrata bi haza. Shehu ya ce mu ba ruwanmu da wannan, mu ba bayin kowa ba ne, mu bayin Allah ne. Shehu radiyallahu anhu. Ka ji shehin da sarakuna ke zuba mai ruwa yana alola. Allah wala. Khadimuka malikul muluka wa amraha, khadimuka makhdumul muluki amira, muda'an aminan fil awalimi kulliha, fayurshiduhum nahwal ilahi basira. Raja'i wazanni fil habibi wa hibbihi kabirun ulaqahu Kabiru kabira. Saboda haka shi wace mu ba ruwanmu dan malami yayi suna, ko dan malami sarakuna sun san shi, ko dan malami yayi hotuna da ministoci, ba abin da ya dame mu da wannan. La ibrata bi haza, wannan duk ba shi ba ne abin lura. Bal ta'ariful haqqa, abin da ya kamata ka fara sani, ka san gaskiya tukun, inji Shehu. Kamun ka san malamai, ka san gaskiya tukuna. In ka san gaskiya to in ka shiga cikin su duk inda gaskiyar take zaka gane. Amma in ka fara sanin malamai kamun gaskiya, zaka bi yan 419 baka sani ba. Saboda ka kai ƙoƙari ka fara sanin gaskiya sannan ka dawo ka san malamai tukuna. Amma ba a sanin malamai sannan a ce a san gaskiya daga baya. Bal ta'riful haqqa, ka fara sanin gaskiya, wa ta'riful mutamassika bil haqqi, sannan ka san a cikin malamai wane ne ya riko da gaskiya, fatakuna tabi'an lizalika, to daga nan sai ka zama mai biyayya ga wannan malami wanda ya riko da gaskiya. Fa bi haza, to daga nan ne takunu tabi'an lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zama mai biyayya ga annabi. Wallahi ko ba a gaya maka wannan ba, akwai malamin da kai ma kai ka san wallahi kana zuwa ne saboda maganan mutumin can da ya ce dalilin zuwan shi gidan Mu'awiya. Wallahi kai ma dalilin ka kenan. A girki ba? Girki. Ya ce yana zuwa wurin Sayyidina Ali ne don ya sallah don Allah ya karɓa. Amma girki a yau a duniya, girki mai maiko sai Mu'awiya. Allah kuwa. To saboda haka akwai malaman da kai ma ka san kana zuwa ne saboda maiko. Akwai harka, akwai harka, za a dan jujjuna ka da waɗansu, kai ma ka dan samu dan warwarewa, an ji jiki kwana biyu. Amma a zuciyarka kai kanka ka san wannan malamin ya iya karatu, amma ka san ba koyi da manzo Allah yake ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce fali haza, saboda haka qala aliyin, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa irfir rijal bil haqqi, kai ƙoƙari ka san mazaje da gaskiya. Wala ta'riful haqqa bir rijali, Kar ka san gaskiya da mazaje. Ka san gaskiya sannan ka san mazaje, domin in ka san gaskiya ba za ta ɓoye maka ba, duk inda take za ka gane ta. Ko malami mai kuɗi ne ko talaka ne, in ka ga gaskiya za ka bi. Amma in baka san gaskiya ba, da ka ga malami da babbar riga da babbar jif, ga manyan ministoci suna zuwa wurin shi, sai ka ce ga inda gaskiya take. Amma in ka je can ka ga ana shan kwaki, Allah malam yana ta hamma ana ta ba da karatu ya gaji amma an ƙyale shi. Nan don rudu ne kawai, ba wani rudu, ba komai a nan. Wallahi akwai komai, annabi yana nan a wurin sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka ka fara sanin gaskiya kafin ka san malamai, domin kar gaskiya ta maka laya. Iza arafta alhaqqa, idan ka san gaskiya, arafta man tamassaka bil haqqi, to daga nan ne zaka gane waye yayi riko da ita. Wa iza tabatahu, idan kai ƙoƙari kai masa biyayya ala zalika, a bisa cewa wani malami ne mai gaskiya, takunu tabi'an lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan lokaci ne zaka zama mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala annal mutaba'ata, a bisa cewa biyayya abdalu min ittiba'il hawa, tafi falala daga bin san zuciya ala kulli hal, a bisa kowane hali. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zamanto san zuciyarsa tana yi wa abin da na zo da shi biyayya. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin sai ce atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa fa inni muhibbul Mustafa dahra ma gasha. San manzo Allah ya zo min tun gabanin in san me ake cewa san zuciya. Wallahi ni masoyin manzo Allah ne. Matuƙar zamani babu ha'inci a cikin soyayyata. Hatta ƙala sufiya, har ta kai sufaye a wannan wuri suna cewa inna man qayyada nafsahu ala asar kalbin, duk mutumin da ya ɗaure ƙafarsa da ƙafar wani kare, wa yamtasila amrahu, yana bin umarnin wannan kare, wa yashtaniba nahayahu, yana gujewa hane-hanen wannan kare, abdalu mimman istarsala ma'a nafsihi wa yaf'alu kulla ma sha'a. Wanda ya zo ya bi kare, duk inda kare yake yana bin shi a baya a baya a baya a baya, abin da karen ya ce a yi shi yake, abin da kare ya ce a bari shi yake bari. Ya fi mutumin da yake tafiya gaba gaɗi, bai da kowa, bai da shugaba, abin da ya ga dama kawai yake. Wanda yake bin karen nan ya fi wanda bai bin kowa. Dan ka san biyayya dole ne, ko ka bi gaskiya ko ka bi ƙarya, ko ka bi mutum ko ka bi dabba. Saboda ka dole dai sai an yi biyayya, ƙa'ida ne. Li'annal mutaba'ata, domin cewa biyayya ala kulli halin, a bisa kowane hali, fiha tarbiyyatun lin nafsi, a cikinta akwai tarbiyyar zuciya. Domin ana saka ana hana ka, ana saka ana hana ka, kana tsoro kar ka saba ma wanda yake saka yake hana ka. To amma in baka da kowa shikenan zuciyarka bata da wannan tarbiyyar. Qaumu Shu'aib, mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam, ra'au anna mutaba'ata Shu'aib, suna ganin cewa yi wa Annabi Shu'aibu biyayya kusranu, taɓewa ne, asara ne. Shi yasa suke cewa la inittaba'tum Shu'aiban innakum idzal la khasiruna. Warribu, kuma suna ganin cewa riba huwa mukhalafatu Shu'aib, wato yana cikin saba wa Annabi Shu'aibu ne alayhi salam. Wa qad taqaddama annahum haddadu Shu'aiban, hakika zance ya gabata cewa suna yi wa Annabi Shu'aibu barazana za su kore shi. Wal qaumul ladzina amanu ma'ahu, da shi da jama'ar da suka yi imani tare da shi, annahum cewa su yukhrijunahum min al baldati, za su fitar da su daga garin Madina. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, iza Aqaba ada'ahu, idan ya azabtar da maƙiyansa, yu'aqibuhum, yana azabtar da su ne bi hasbi nawayahum, gwargwadon niyoyinsu, fi ahlillahi, a cikin mutanen Allah. Wato da gwargwadon niyyar da kake so ka cutar da bawan Allah, gwargwadon hukuncin da Allah zai ma da azabar da zai maka. Lamma kanu azamu, lokacin da mutanen Madina maguzawa Suka yi nufin, suka himmatu ala ikraji Shu'aib, a bisa su fitar da Annabi Shu'aibu min albaldati wa kullu man ittaba'ahu, su fitar da shi daga gari da shi da wanda suka yi imani suka bi shi. Sai Allah ce, o to manufarku kenan, lanukhrijannaka ya Shu'aibu. Akhrajahumullahu tabaraka wa ta'ala min albaldati jami'an. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fitar da su daga gari baki ɗayansu. Ka allam ya ganau fiha, kamar ba su taɓa zama a cikin garin ba. Wa zalika, wannan ko ya faru ne bi an fataha Allahu quwwatan minan nari, Allah ya buɗe wani ɗan ƙaramin taga, window daga wutar jahannama. Aka gaya wa Maliku, aka ce wacce taga can ƴar ƙaramin nan ɗan buɗe ta ta kalli garin kawai. Window kawai aka ɗan buɗe, sai ɗan tiririn ya ɗan fito ya kalli garin, sai kowa ya mutu a tsugune saboda bala'i. Taga kawai aka buɗe, kuwatan minan nari, wato wata taga ‘yar ƙarama daga wuta. Arsala alaihim harran shadidan, sai Allah ya aiko musu wani irin wato a zafi mai tsanani. Fasara ma'uhum yuguli, ruwan da suke sha haka kawai ana zaune za ga ruwa yana tafasa, ruwan sha yana tafasa da kanshi da'iman a koda yaushe. Wal hararatu, zafi, tadbakhum, tana dafa jukkunansu, fi buyutim, a cikin ɗakunansu, wa kharija buyutim, da kuma wajen wato ɗakunansu. Maka sufiya za salasata ayyamin, sai da suka zauna a haka kwana uku, lam ya'kulu wa lam yashrabu, ba ci ba sha, wa lam yajidu rahatan, ba su samu hutu ba. Wa ba'da salasati ayyam, bayan kwana uku, aradat sahabatun, sai ga wani hadari ya taso daga sama, habbat minha rihun tayyibatun barida, sai iska ta bugo mai daɗi mai sanyi, sai aka ji daɗi, dama an daɗe ba a ji iska ba. Shikenan sai suka furfuto daga cikin gari, fatanadau, sai suna kiran junansu, suna cewa halummu halummu ila tilka sahaba, ku taho ku taho ku taho, ga wani girgije mai inuwa mai daɗi. Ijtama'u ta tilka sahabati, sai suka tattara a ƙarƙashin wannan hadari mai sanyi, hatta ijtama'u, har sai da suka taru, an akhirahum, gabaki ɗaya mutanen garin, rijaluhum wa nisa'uhum, mazansu da matansu, wasu biyanuhum da ‘ya'yansu ƙananan yara, wa kubara'uhum da manyan gari, jami'an baki ɗaya. Ijtama'u tata sahabati, suka taru a ƙarƙashin wannan hadari. Sai Allah ya ce to Jibrilu, Jibrilu ya ce labbaikum, ya ce to sun gama taruwa? Ce sun taru ya Ubangiji, ai kun sani. Ce to ba laifi, to za mu saka fetur a cikin hadarin, ka kunna wuta sai ka sako da shi kawai. Shikenan fa auqadaha Jibrilu naran alaihim, sai mala'ika Jibrilu sai ya kunna wuta, sai kawai aka saki hadarin, sai kawai ya zubo musu. Wara jafat bihimul ardu, bayan wuta na zuba kuma sai aka girgizan ƙasa kuma saboda bala'i. Ma'a zalika, tare da wannan, wa matu kharijal baldati, sai suka mutu a wajen gari, ka annahum lam yaganau fil baldati, kai ka ce cewa su ba su taɓa zama a cikin wannan gari ba, li'annahum kanu yanwuna, domin cewa su sun kasance sun yi niyya ikhraja Shu'aibin min albaldati, su fitar da Annabi Shu'aibu daga cikin wannan gari. Sun ce la nukhrijannaka ya Shu'aibu, fa ukhriju tamaman, sai aka fitar da su baki ɗayansu, muwafaqatan linawayahum, domin wato su yi daidai da niyoyinsu. Allazina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirin, waɗannan da suka karyata Annabi Shu'aibu sai suka kasance su ne asararru taɓaɓɓu. Alkusranu, wannan shine asara, haqqal kusranu, matuƙar asara. Huwallazi waqa li haula'i, to kaji abin da ya faru da wannan, wato asara dukkan asara, taɓewa dukkan taɓewa, ita ce ta faru da waɗannan mutane na Annabi Shu'aibu ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.